Mali, General Assimi Goita ya yi afuwa ga ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa nan da suka kama, wanda aka hukunta shi shekara 20 a Mali. Sannan kuma a cikin dai ranar jiyan muka ga na cewa sojawan Mali wanda suke hannun 'yan ta'addan JNIM da FLA an sake su. Akwai relation, akwai alaƙa tsakanin wannan abun guda biyu da kuma bayanin aikin sojawan Mali na wata 2 daga farkon Juin zuwa ƙarshen Juillet da suka kashe ɗan ta'adda kusan 2,000, ba 200 ba, 2,000 a wata 2 da sauran labarunmu. Na uku ga wannan watan bayani ya hito a takardance, kuma bayani ya hito amma bisa shafin ORTM, gidan talabijin su na Mali, na cewa General Assimi Goita ba tare da wai taka wani harkan shari'a a Mali ba, ya yi dai afuwa ga wanda suke kiran shi Yannick Vezilier, wanda idan kuna tuna aka kama shi a Mali, ɗan ƙasar Faransa ne, ma'aikacin ofishin leƙen asiri DGSE na Faransa. Aka kama shi da tuhumar yana so ya tada tarzoma a Mali har ma juyin mulki. Lokacin da aka kama shi da wasu sojawan ƙasar Mali, muka gani daga baya an hukunta shi shekara 20 a kaso. Sai muka gani yanzu na cewa General Assimi Goita ya mushi afuwa. A cikin bayanin wannan afuwan da hukuma ta hido ta Mali, sun gode ma wata ƙasa, amma ba su ambaci wani ƙasa ba ce. Suka gode ma wata ƙasa wanda ta shiga cikin tattaunawa tsakanin Mali da Faransa, ba tattauna aka yi direct ba, tattauna aka yi ta hanyar wata ƙasa. Wasu su ce ƙasar Maroc ce, wasu su ce ƙasar Algeria ce, wasu har suna zancen ma ko ƙasar Ghana ce, ko ma wata ƙasa ce dai. A hukumance Mali ba su faɗi wata ƙasa ce ba, amma sun gode ma wannan ƙasan. A nan darasi ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu duka mu gane na cewa ƙasashen AES yanzu dai kam incin kansu nan ba su wasa da shi, kuma babu ƙasan da za ta riƙa musu wannan taƙama. Ƙasashenmu na Francophone an sha kama 'yan leƙen asirin ƙasar Faransa, daga an ma hukumomin magana sai su sake su nan da nan, kuma sai a ce mana ai ma'aikin ambassade ne. Kai wani bin har sai an sa ƙasashenmu sun ba da haƙuri ga ƙasar Faransa ko kuma ga mutumin. Yanzu ga shi nan da Mali suka kama shi suka hukunta shi shekara 20, sai da Faransa ta yi da kyal da wala haula suka samu yanda aka sa yarjejeniya da wasu ƙasashe da a saki musu wannan abun. Kuma tabbaci ne a ƙasan sakin wannan abun akwai abubuwa da yawa, ko na kuɗi, ko kuma su ma Mali za a ba su 'yan ta'adda ko kuma wani abu, amma akwai abun da Mali ita ma za ta maido ma kanta, kuma amfani ma na kirki shine na cewa Mali ta nuna ma Faransa na cewa yanzu dai kam ba ƙarƙashinta take ba. Sai zancen amfani. A ranar jiyan kuma 13 ga wannan wata na Agus, sai muka gani na cewa soji 82 na ƙasar Mali wanda 'yan ta'adda suka kama su lokacin da aka yi harin 25 ga watan Afrilu da ya huce, idan kuna tuni, hari wanda har ya yi sababin rasuwan marigayi ministan tsaro na Mali. Sai muka gani soji 82 an sake su daga hannun su JNIM, ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A bayanin chef d'etat major da ya hiddo, bayanin sojawan Mali da suka hiddo, ba su sa alaƙan tsakanin sakin sojawan Mali da sakin wancan amma ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa. A bayani da suka yi guda biyu babu wani abu. Amma wasu suna gani ta yiwu akwai alaƙa ne, tunda abun ya ƙara bayyana, ya ƙara zahiri na cewa 'yan ta'addanmu na Sahel akwai hannu ɓoyayye na ƙasar Faransa da yake aiki da su. Kenan ta yiwu cikin yarjejeniyar ne an saki soji 82 don a saki mutum ɗaya. Wannan nasara ce ga Mali in haka nan ne ya tabbata, amma a bayanan dai hukuma a zahiri ba su faɗi ba, in a ƙasa haka ne wakana kuma menene alheri ne muke ƙara tabbata a ce soji 82 yanzu sun koma cikin iyalansu. To kenan ba asara ba ne da an saki wancan ɗan leƙen asirin wanda riƙe shin a Mali ba wani amfani zai kawo ba. Kenan sai da aka riƙe shi har lokacin amfana da shi yayi, ga sunan an sake shi. Ƙasashen dai AES suna ƙara tabbatar ma da duniya na cewa yanzu kam suna cin gashin kansu. A zancen aikin sojawan ƙasar Mali daga ranar 1 ga watan Juin Yuniya zuwa ranar 31 ga watan Juliya, aikin da suka yi a cikin faɗin Mali, sun yi huta kamar a riƙa soja su riƙa hita neman 'yan ta'adda kenan, huta so 545 suka yi ta. Wannan sun kawo bayani na wata 2 da suka yi. Sun yi bama-bamai, sun je wa bama-bamai 307, sun kashe ɗan ta'adda. Wannan daga bakin sojawan Mali, suka ce sun kashe ɗan ta'adda 850.
Ɗan ta'adda 850 daga ranar 1 ga watan Juniya zuwa ranar 31 ga watan Yuli, a wata 2 kawai. Sun ƙona, suka ce, motoci pick-up guda 153, sannan kuma a cikin wa'innan motocin akwai 40 wanda suna da bindigogin yaƙi a cikinsu. Sun ƙona motoci blindé 11, moto inji na hawa.